حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa da ni da ku da su da shi da ita, gaba ɗaya kowa yana faɗi tashi ne don neman dace da kwanciyar hankali da samun nutsuwa da jin daɗi a wannan duniya da kuma lahira, inda nan ne madawwama. Ku sani cewa nutsuwar ɗan adam, samun dacensa, kwanciyar hankalinsa, nutsuwarsa, kuɓutarsa daga dukkan sharri a duniya da lahira yana cikin bautawa Allah shi kaɗai. Tabbatar da bautar Allah shi kaɗai, wannan shi yake haifar da sa'ada ga ɗan adam, ya yi bautar saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bautar da zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa i bauta wa Allah ba dan Allah ɗin ba, ya bauta wa Allah dan neman duniya, ya bauta wa Allah dan wani dalili, to wannan aiki nasa zai zama ɓatacce, wofantacce, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa ba. Ana bauta wa Allah ne dan Allah shi kaɗai. Allah ice wa qadimna ila ma amilu, sai mu dimfaro aikin da suka aikata ba dan Allah ba, min amalin, na aiki, faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce sai mu sanya shi ƙura a basheƙewa. Malaman tafsiri suka ce haba'an mansuran ay batil, lalatacce. A wani waje Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba umarce mutane ba sai su bauta wa Allah shi kadai, kuma suna yin bautar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka yi bauta dan Allah, sai ka yi da'a ga Allah dan Allah, ka bi manzan Allah dan Allah, ka so manzan Allah dan Allah, lokacin ne Allah zai karɓi aikinka subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya yi aiki don Allah, amma kuma bai yi wa manzan Allah ɗa'a a cikin wannan aiki ba, shi ma wannan aiki nasa lalatacce ne, Allah zai watsu masa abinsa, baya so. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam don ya yi mana bayanin abin da Allah yake so da kuma abin da Allah baya so. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Kan turo annabi ne sallallahu alaihi wasallam don ya yi wa mutane bayanin abin da aka saukan musu na halak da haram. Idan ka je kana bauta wa Allah ba bisa koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya kai ka san wannan abin bauta ne ga Allah? Ya kai ka san Allah yana son wannan abu? Ya kai ka san wannan abin daidai ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Bayan alaƙarka da Allah ƙwaya ɗaya ce, tsaninka da tsakaninka da Allah ƙwaya ɗaya ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai zai iya kawo ma saƙo daga wajen Ubangiji. Sai ka je kana bauta wa Allah da koyarwar wani ba koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan wanin ba shine ɗan aiken Allah zuwa gare ka ba, to Allah ba zai karɓi wannan aiki ba. Aikinka abun watsi ne Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Mana amila amalan", duk wanda ya aikata wani aiki, "laisa alaihi amruna", wanda wannan aikin ba mu muka yi mar umarni da ya aikata shi ba, "fa huwa raddun", wannan aiki abun watsi da shi ne, Allah ba zai karɓa ba. Irin haka ne muke ganin bid'o'i da suke gudana a wannan wata na Al-Muharram, musamman a wannan 10 ga watan Al-Muharram. Bid'o'i kala biyu: bid'o'i na nawasib, wanda asalin masu yin wannan bid'ar ma ba ma su san asalinta ba, bid'ar cika ciki, cewa a yi abinci a more a ranar 10 ga wata, a ji daɗi a gwangwaje a ranar 10 ga wata, a ƙara yalwata wa iyali, a yi irin girkin da da ba a yi. Wannan bid'a ce ta nawasib, masu murna da kisan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein. A daidai lokacin da kuma ga kuma bid'a ta Shi'a, shine a yi baƙin ciki, a ɗebi wuƙaƙe ana yankar jiki, a yanki yara ƙanana, a kunna garwashi a ringa bi ta kai, a zauna ana ta kuka, ana ihu, ana watsa ƙasa aka, ana dukan jiki, a sanya baƙaƙen kaya a ta yawo a gari ana tsine wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bid'a ce ta 'yan Shi'a. Mu kuma a gefe guda muna da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine azumi. Azumin ranar 9 ga wata, ranar 10 ga wata. Don Allah ka kalli yanda Allah ike zaɓa wa mutane na gari ibada. Azumi da za ka yi ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata, azumi ba biki ba ne, ba farin ciki ba ne ba. Shi isa aka haramta ma yin azumi a ranakun idi. Ranar idin babbar sallah haramun ne kai azumi, ranar idin ƙaramar sallah haramun ne kai azumi, ranar Juma'a da muke yin sallah a cikinta, ita ma idin mu ne na sati-sati, haramun ne ka riƙe ta a matsayin ranar yin azumi, saboda azumi ba biki ba ne ba, ba murna ba ne ba, ibada ce. Sannan kuma azumi ba baƙin ciki ba ne ba. Saboda haka kaga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta tare da masu farin ciki, ba kuma ta tare da masu baƙin ciki. Wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yanda Allah ya siffanta al'ummar manzon Allah, ummatun wasata, al'umma ce 'yar tsakiya, ba ta ƙetare iyaka kuma ba ta ja da baya ga addinin Allah. Shi isa za ka gani kamar halinmu ne akan Annabi Isa. Su Yahudawa sai suka ce ɗan zina ne, fyaɗe aka yi wa Maryamu, saboda haka Annabi Isa shege ne. Muka ce ƙarya kuke, ba shege ba ne ba, annabin Allah ne. Su kuma Kiristoci sai suka ce ai ɗan Allah ne, shi ma Allah ne. Muka ce ƙarya kuke yi, ba ɗan Allah ba ne kuma ba Allah ba ne, annabin Allah ne. To haka al'ummar Annabi suke har abada, ba sa ƙetare iyaka kuma ba sa tauye addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar haka ne kuma rikicinmu da muke da wasu al'ummar ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna ɗaga manzon Allah suna kai shi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, mu ce da su ƙarya kuke yi, Annabi ba Allah ba ne subhanahu wa sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma duk wanda ya ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah, ya ƙoƙarin tauye darajar manzon Allah, shi kuma za mu ce mar ƙarya kake yi. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, hukuncin sama a kashe shi. Kamar yadda Annabin sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kar ku ƙetare iyaka cikin yabona, ku dai ku ce da ni bawan Allah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." To ita koya shi ita ibada ga Allah sai ka yi ta dan Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah zai karɓa. Idan bawan aiki ibadar bawa ta zama yayi dan Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To irin wannan kana sa'ayuhu mashkura. Allah maɗaukakin sarki yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati, tabbas waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki dan Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki da koyarwar manzon Allah. Aiki na gari shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake saɓanin koyarwar manzon Allah, wannan ba aiki na gari ba ne ba. Wa amilus salihati, suka yi ikhlasi a aiki kuma suka yi koyi da manzon Allah, to kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Zai zama aljanna, aljannar ba firdaus ita ce masauki na irin waɗannan mutane. Wai fa duk sanda muka tashi muna ƙumaji, muna tada jijiyar wuya, muna cewa ka bauta wa Allah shi kaɗai a bisa koyarwar manzon Allah shi kaɗai, wai abin da muke so ma fa ka zama wanda kana cikin wa'anda aljanna ita ce masaukin. Zan yi mamaki kuma a haka ya zama wai kana rigima da ni. To amma ba abin mamaki ba ne in dai shi manzon Allah da kansa wasu sun ringa rigima da shi. Ya ce ni ɗin a gare ku kamar ƙwarin nan ne faɗa wuta, kuna ƙoƙarin sai kun faɗa wuta, ni kuma ina kaɗe ku, ina tare ku, amma kuna ta yunƙuri sai kun afka. Ya ce kamar za ku shiga wuta ne, na riƙe ƙugunku, kuna jana ina jan ku baya. To irin wannan ne in ka kalla sai ka ga ba abun mamaki ba ne don ka kira mutane zuwa ga koyarwar manzon Allah da bautar Allah shi kaɗai kuma sun yi faɗa da kai, ba abun mamaki ba ne. Iyaku bayin Allah masu girma, ku sani cewa shi addini tsayayye karɓaɓɓe a gurin Allah yana tabbata ne da korewa da kuma tabbatarwa. Tabbatarwa kaɗai ba ta isar da addini, kuma korewa kaɗai ba ta isar da addini, sai ka kore kuma ka tabbatar. Sai ka kore ka tabbatar sannan musuluncin mutum yake tabbata. Sai ka kore bauta wa duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, ka kuma tabbatar da bautar ga abin da ake ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ka san musamman a cikin 'yan boko da masu ƙaryar wayewa ta zamani, za ka ga suna kira zuwa ga abin da ake cewa religious tolerance. Religious tolerance shine wai kai musulmi ne, kana musulunci, amma ka yadda kiristanci ma addini ne, kuma akwai yiwuwar shi ma in ya je lahira ma Allah isa shi a aljanna. Kar ka ce addinin ɓata ne. Kai dai kana musulunci, shi kuma yana kiristanci, to kowa addininsa addini ne, kowa ya yi nasa. Kar ka ce nasa ba daidai ba ne. Duk wanda ya yadda da wannan arni ne, ba musulmi ba ne. Sai ka ce kiristanci ɓata ne, ba addini ba ne, kuma ka tabbatar da musulunci shine addini, shine annafi wal isbat. Ka kore bautar wani Allah, ka tabbatar da bautar Allah, lokacin ka zama musulmi. Wai dan kana ganin a kai zaka bauta Allah, amma shi ma wanda yake bauta Allah ba matsala, zai iya yin abinsa, a ƙarya kake yi. Dole sai ka kore duk abin da ake bautawa ba Allah ba, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, lokacin ne ka zama musulmi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa fa may yakfur bi taguti, wanda ya kafirce wa duk abin da ake bauta ba Allah ba, wa yu'min billah, ya kuma yi imani da Allah. Haka Allah ya ce. Shi wanda ya kafirce wa duk abin da ake bauta ba Allah ba, shine at-tagut, kuma ya imani da Allah, sai Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Wannan shine ya riƙe mariƙa mai ƙarfin da ba za ta yanke ba. Bi ma'ana shi ya riko da tauhidi wanda zai kai shi ga aljanna, shi ya riko da hanya wadda ba ta da matsala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, ya ce man qala la ilaha illallah, wanda ya tabbatar, ya ƙudirce, ya furta da baki, ya yi aiki da gaɓɓai cewa la ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce wa duk abin da ake bautawa ba Allah ba, in ji manzon Allah.
Kaga kenan sai ka tabbatar da bauta ga Allah kuma ka kafircewa duk abin da ake bauta ba Allah ba, to wannan, in ji manzon Allah, haruma maluhu wa damuhu, haram ne a zub da jininsa, haram ne a taɓa dukiyarsa, wa hisabuhu alallahi azza wa jal. Sauran wasu abubuwa da zai yi kuma na abu ko abin da yake ɓoye dangane da lamarinsa, wannan hukuncinsa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa mafi girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi shine umarni da a kaɗaita shi da bauta. Duk wani umarni da Allah ya yi ƙasa yake da umarnin da ya yi na a kaɗaita shi da Allah. Mafi girman kuma a kaɗaita shi da bauta, mafi girman kuma hani da Allah ya yi shine hani da ya yi a haɗa shi da waninsa. Hani akan shirka shine mafi girman hani da ya. Idan ka fahimce ni, babu wani aiki da za ka yi da ya kai tauhidi. Kai, idan babu tauhidin ma, duk aikin da kai a banza. Babu kuma wani laifi da za ka yi da ya kai shirka. Kai, duk ma wato ainihin aikin da kai, matuƙar kana yin shirka, aikin ya tafi a banza. Ita haɗa Allah da wani Allah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka, aka ce wa manzon Allah: "Ayyu dhanbi a'zam?" Wai wane zunubi ne ya fi kowanne zunubi girma? Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." Ka sanya wa Allah kishiya bayan Allah shine ya halicce ka. Wannan hadisi, hadisi ne ruwayar Imam Bukhari da Muslim. Wannan da'awa ta aka ta Allah da bauta shi kadai shine aikin manzanni baki ɗayansu. Ba wani ɗan aiken Allah tun daga kan Nuhu alaihi salam zuwa kan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya aikinsu shine su kira mutane zuwa ga a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, a kiyaye shi kuma daga a kiyaye shi daga a haɗa shi da waninsa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: "Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula." Tabbas mun turo wa kowace al'umma ɗan aiki. Me aikin wannan ɗan aiki? Ya koya musu science and technology? Ya koya musu kaza, ya koya musu kaza? A'a, sai Allah ya ce abin da suke zuwa da shi shine an'budullaha, ku bauta wa Allah shi kadai. Sun tabbatar da bauta ga Allah, wajtanibu taguta, kuma ku nisanci bautar wani Allah. Kaga sai an tabbatar da bauta ga Allah, kuma sai an kore bauta wa wani Allah, sannan ake yin imani. Wannan kuma shine aikin manzanni ga baki ɗayansu, abin da suka yi kenan. Ibadallah, daga cikin abin da ike lazimta Allah ike lazamta wa bayinsa azza wa jalla, wanda sai sun yi ne zai karɓi aikinsu, shine kaɗaita shi da bauta. Idan baka da tauhidi, duk aikinka da azuminka da sallah da aikin hajjinka da zakkarka da sadaka da bin iyayenka da kyautata iyali, aikin banza ne. Kana zuwa lahira ko hisabi Allah ba zai ma a kansu ba, kawai wuta zai kai mutum, kuma zai dawwama ne a wuta. Idan ka ji ana cewa ka zo a yi hisabi, to wannan ka je wa da Allah da tauhidi ne, sai a yi hisabi. To kana da tauhidin ma, in hisabin aka yi ma filla filla, in ji manzon Allah, to wannan ka halaka, wuta za a kai ka. Kana da tauhidin ma, idan ka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za a fara dubawa sallah. Idan aka duba sallar ka aka ga mai kyau ce ta cika, sai a ce to ku rabu da shi kawai, ba sai an duba sauran ba. Amma in aka duba sallar ka aka ga da matsala, kana mata cankula ta kulato, kana kin yi akan lokaci, kana kaza, kana kaza, sai a ce a dan iskan da bai kiyaye sallah ba ma, ballantana sauran ayyuka, ku bincike shi. Allah, Annabi kuma ya ce duk wanda aka yi wannan binciken, to wannan ya halaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani da abin da yake amintar da zuciya, ya amintar da al'umma, ya amintar da rayuka a barzakh, a cikin kabarinsu, ya amintar da su ranar alkiyama, ya kiyaye dukiyarsu a duniya, ya kiyaye jininsu a duniya, ya kiyaye mutuncinsu a duniya, ya ba su nutsuwa, shine Kaɗaita Allah da bauta subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, ula'ika lahumul amnu, irin waɗannan su suke cikin aminci a duniya da a barzahu da kuma a lahira. A duniya aminci a cikin dukiyarsu, aminci a cikin rayukansu, aminci a cikin mutuncinsu, aminci ko ta ina. Haka a kabarinsu a barzakh kenan suna cikin aminci daga azabar Allah. Haka a lahira suna cikin aminci daga Allah ya musu azaba da wuta. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kuma irin waɗannan su ne shiryayyu. Ku sani ya ku bayin Allah masu girma, shi tauhidi na gaskiya yana share zunuban bawa, yana kankare masa kusakuransa da ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana hana bawa shiga wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah. Tabbas Allah ya haramta wa wuta ta ci wanda ya ce la ilaha illallah. To a nan wajen wasu suna zaton cewa kawai sai in ce la ilaha illallah, kawai sai in tafi in ci gaba da iskanci na, na yi wa kabari sujjada, na roƙi kabari, na roƙi Annabi Isa, na roƙi manzon Allah, duk shirkoki na kawai saboda na ce la ilaha illallah. To ba ka ƙarasa hadisin ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah, yabtaghi bi zalika wajha Allah, yabtaghi bi zalika wajha Allah. Bayan ya ce la ilaha illallah din, ya faɗe ta ne da ikhlasi. Me ikhlasi? Ya kudirce ta a cikin zuciyarsa, ya kudirce kawai a zuciya, ba sai aiki ba. A wata ruwayar Annabi ya ce mastaqim, sannan ya tsayu akan la ilaha illallah, bi ma'ana aikinsa ma ya tabbatar da la ilaha illallah. To wannan wuta ba za ta ci shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani aminci da ya kai wannan, ya ku bayin Allah masu girma? Wanda ya tsantsanta tauhidinsa, ya inganta tauhidinsa, ya samu nagartaccen tauhidi, tauhidin wajibi da mustahabbi, wannan zai shiga aljanna, ɗan aljanna ne insha Allah. Shi isa nake cewa duk jagwal ɗin da za ka lahira da ita, ko duk wata kitimurmura da za ka je lahira da ita, duk har ƙallar da za ka yayi ma ka je lahira da ita, ka tabbatar tauhidin ka bai da matsala. Duk inda aka kewaya aka kewayo, sai ka shiga aljanna. Amma duk yanda kake wani salihin bawa, kana girmama mutane, kana sadaka, kana sallah, kana zuwa aikin hajji, kana kaza, amma mushirki ne kai, kana haɗa Allah da wani, ka tashi roƙo ka roƙi wani Allah, ka tashi haɗuwa ka kira wani Allah, kana cikin musiba ka kira wani Allah, billahi azimu ba za ka shiga aljanna da saboda na yi imani da Allah, na yi imani da manzan Allah, haka Allah ya faɗa, haka manzan Allah ya faɗa. Ya tabbata a hadisi, Annabi yake cewa humul ladhina la yastarquna, wa yana faɗa siffar waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ice su ne waɗanda ba sa nema a yi musu ruƙuya in ba su da lafiya, tsabar imaninsu da Allah, ba ma sa nema wani ya musu ruƙuya. Wala ya taɗayyaruna, ba sa camfi. Sai a ai larab gana, ai wasu musifu suna zubowa idan ka bar kwano a buɗe kaza, camfi ba sa yi. Wala yaktawuna, ba sa lalas, ba sa yi wa kansu sakiya, in ji manzan Allah. Sai ce wa ala rabbihim yatawakkalun, za ka tarar da su, su harkar su koyaushe ga ubangijinsu ne suke dogaro. Allah muke roƙo ya inganta tauhidinmu, Allah ya sa mu masu da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu gamu da shi muna da ingantaccen tauhidi. Allah ka shigar da mu aljannarka, Allah ka shayar da mu ruwan alkausara na tafkin manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya.
Da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a cikin gidajenmu da unguwanninmu. Allah ka tarbiyyantar da zuriyarmu. Allah ka yi riko da hannunmu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka sa su taimake mu. Allah, in za su taimake mu, ka taimake su su taimake mu. Allah, in za su cuce mu, Allah kar ka ba su su cuce mu. Allah kar ka mu'amalance mu da faɗin ka "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Allah ka mu'amalance mu da haƙurinka da jinƙanka da kau da kanka, ya Allah. Allah, in wawayenmu sun jawo masifa, Allah ka bar masifar ta ƙare a kansu. Allah kar ka kai ta kan ɗan ba ruwana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.